Akwai wadda sun ka kashe ni ta ma ce.
Yake son ha kashe?
Sun ka kama bugunta. Wanganan ya kama bugunta da ƙaryan bindiga. Sahiya na wayewa wani ya taho ya ce ina wadda an ka buga. An ka ce mai ga ta can ne, sai ya sa bindiga ya halbe ta.
Mi ta yi mai?
Wallahi bata mai komi ba.
Ya kashe ta shikenan.
Ya kashe ta shi an nan.
To ya sun kai da gawarta?
Wa'annan mu mata sai an ka sa wagga ta tallabo nan, wagga ta tallabo nan, an ka ce an ka sun ka ce wani namiji ya gina a rufi haka nan.
To an mata sallah ko kuma wankan gawa ko kuma a sa cikin likawani ko kuma da kayanta kawai na jikinta an kawo?
Ko addu'a dai da ke ta samu tun da tsoro an ka yi.
Kenan ko sallah ba a mata ba?
Da tsoro an ka yi ai. Wallahi ba a yi mata ba.
Subhanallahi.
Ana jin tsoro. Ana sanya mu cikin bukkan muna kwana. Sai nan leƙo na ga su wa'anda ka tsaron mu namiji uku sun yi kwana. Sai ni ce ma wata na ƴar uwa ta kewayawa za ni don Allah ga ki faɗi. In ce in dawo, kin san matsuwa ba su da daɗi. Sai ta ce ma in tafi in dawo. Sai na kurkuɗe ke cikin bukka sai na rugo da gudu. Ni ta hawan dutse, ni ta hawan dutse, ni ta hawan dutse. Na kawo wani wuri ni kwanta, dare ya yi man. Sahiya na wayewa na biyo hanya to kwana na.
Kimanin mutum nawa sun kai garkuwa da shi yanzu haka?
To gaskiya yanzu haka za a samu kimanin mutum 41.
Duk waɗannan mutum 41 ɗin maza ne ko mata ne ko kuma har da ƙananan yara?
Maza ne, maza gwada ƙwara uku ne.
Sauran?
Amma saura duk mata ne.
Akwai ƙananan yara ko kuma manya ne?
Akwai ƙananan yara. Akwai masu stikan na kuma ciki.
Subhanallahi. A to mutum nawa sun ka an samu hasarar rayuka ko kuma ƙilar dukiya kafin su bar garin?
An samu hasarar rayuka ta mutum biyar, sun ƙona gidaje ya kusa biyar.
Nawa sun ka ce za ku bayar ga waɗannan mutane naku da sun ka yi garkuwa da su?
Sun ce duk mutum guda sun ce za a ba su 1,500,000.
To kenan in na fahimce ka yanzu kuɗin da suke so ku ba su a za su kai miliyan 61,500.
Madalla, wannan magana gaskiya ce.
To
mu ga lissafin da muka yi za su kai haka nan. Mu dai sai dai neman agaji daga gwamnati. Zan kai da ina muka ga kuɗin da zamu, ina muka ga waɗannan kuɗaɗen a cikin garin ƙauyen nan, ina muka ga waɗannan kuɗaɗen da zamu kai wanda sai ma ya fita ya nemo abin da zai ci.
To yanzu ya maganar noma da kiwo a nan garin Madira?
Magarin Madiran noma, a batun noma da kiwo yanzu muna matsayin kusan shekara 3 ba ma noma da kiwo. Wallahi ranka ya daɗe, kusan haka ma amma ban ba.
Yanzu a ƙauyen nan akwai wanda wallahi cikin wayan da aka ɗauka ɗan uwansa a ce ya bada 5,000 wanda za a haɗa a karɓo mutanen nan, wallahi baya da su.
Subhanallah.
Na farko ba a kasuwanci garin nan. Na biyu ba su da abin ciwo garin nan. Noma ne ake gadara da shi ba a yi. Daga nan tafiyan kilomita 1 ko tafiyan mita 500 ba za ka iya yi daga wajen garin nan zuwa cikin garin nan ba. Kana fita sunan ka gawa, ko a harbe ka ko a ɗauke ka. Yanzu a hakan nan ba noma ba kiwo. Ina aka ga kuɗin wajen 60 something miliyan ɗin da za a kai musu? So ka gani, ka ga ina suka gansu. An ɗauki mutane, kun zo kun ƙone gari, kun ƙone dukiyoyi, to me za a sayar a kai muku? Kuma sannan mu wajen nan da ake magana sojoji, hanyar da ya kamata sojojin su biyo ba ta biyuwa. Yanzu daga Kaura zuwa Dayo ma a cewa sojoji su tafi, ba su zuwa.
Saboda
ba ba su umarni ba. In aka yi magana za su ce ba ba su umarni ba. Kuma su 'yan gari in suka yi yunkurin kare kansu kuma a rasa rayuka. In suka gudu a ɗebi 'ya'ya, a ɗebi mata, a je da su daji, a je a tazartar da su. Kuma daga ƙarshe kuma a ce a kawo kuɗin fansa.
Gwamna Dauda Lawal da gwamnatin shi suna alhini da jajantawa ƙwarai da gaske bisa ga ainihin waɗannan matsaloli na hare-haren ainihin 'yan ta'adda na daji da ake kaiwa irin waɗannan wurare masu nisa ko kuma wanda suke cikin lunguna. A tattare da haka gwamnatin nan na sake tsari da ake cema re-strategizing, domin wato kullum abin yana ɗauka wani sabon salo, kuma gwamnati za ta ci gaba da ɗauka wasu sabbin salailai.
Kar ka manta wannan matsala, gwamnatin tarayya da ke riƙe da ainihin dukkanin madafun tsaro na soja da ɗan sanda da DSS da civil defense da sauransu, a suke da kacokan haƙƙi na wannan kare al'umma kamar yadda yake a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. A cikin ana ce ma matsalar tsaro exclusive legislative list, ma'ana a haƙƙi ne kacokan wanda ya dogara ga gwamnatin tarayya, kuma shi yasa ake ce ma shugaban ƙasa commander in chief. Kuma bi iznillahi ta'ala gwamnatin jiha za ta kai masu ɗauki kamar yadda aka saba na kai ɗauki ma waɗanda ainihin suka samu irin wannan abu na iftila'i, wato ana kai masu tallafi na gaggawa na harkar abinci da waɗansu abubuwan da aka saba kaiwa, ana kaiwa ko ina, kuma mutanen Madira ma da sauransu, bi iznillahi ta'ala gwamnatin za ta yi mai yiwuwa domin ganin an kai.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Madira nake.
A ƙaramar hukumar mulkin Ƙaura ko ta jihar Zamfara. A kwana biyu an ce akwai wani abu da ya shiga a cikin garin ku, menene ya faru?
Kwana biyu.
Eh, an ce
Sai ne shanu ne sun ka turo. Sun ka canya iri wanda za a shikawa da damana.
To bayan sun canye irin sai ko me ya faru?
Sai an ka ce mai shi wancan an canya iri, sai ya ce to bisa can kala wace kala ce na taho. An ka faɗa mai da ja da fari da tumati. Su an ka faɗa mai.
To dalilin 'yan bindiga da me yasa 'yan bindiga sun ka shigo garin ku? Dama sun saba shigowa ne ko kuma yanzu wannan shine karon farko na shigowar su?
Yanzu dai Allah ya ba su sa'a.
Da sun ka shigo wace irin aika aika sun ka maku?
To, ni dai wallahi ina kwance kawai ni ji halbe-halben nan. Mazan mu suna faɗuwa suna tashi. Suna rugawa, mun kuma mun ka ruga. Mu makewayi ma aka same mu.
Eh, ya sun ka same ku?
Sun ka ce mu hito, in maza ne su kashe, in mata ne mu taho a samu gaba.
Yau wani ce kenan kina cikin waɗanda an kai garkuwa da su wa?
Awo, ina ciki.
Ya sun ka ɗauke ku zuwa da wasu?
Cikin dare ko?
A ƙasa ko kuma saman ababen hawa kamar mota ko kuma ƙila mashina ko kuma ƙila dabbobinsu, ƙila shanu ko kuma awawa ko kuma amalanke?
Ƙasa sun ka tai da mu.
Sun yi kamar
Ko takalmi ba mu da su.
Subhanallah.
Ƙasa sun ka tai da mu, ko takalmi ba mu da su.
A ku ɗaya ne mata ko kuma akwai ƙananan yara haka da manyan mata?
Akwai 'yan yara maza 'yan tsita-tsita. An kai ta jansu.
Maganan mata masu ciki fa?
Ana ta ana bugu.
Ana bugun su har da yaran da ku mata?
Wallahi in ana ta ana bugu.
Yawa ya sun ka kai ku da ba?
Da daddare ba su kai mu ba sai da sahiya.
To akwai To bayan an kai ku da ba me ya faru?
Sai da sahiya an ka kai. Da an ka kama tambaya an ka kama yi 'yan ina ne mu. Mun ka ce mu 'yan Madirawa ne.
To kwanan ku nawa kahin kila ke Allah ya maki mahita?
Kwana na 3.
To a kwanaki 3 ɗin ga da kun ka yi, akwai wani cin zarafi da sun ka yi maku musamman mata?
A'a.
Irin
Ba su buge mu haka nan ba.
To akwai wasu 'yan bindigar suna lalata da mata in sun kama wasu. To ku a daba ku akwai kun ga alamun irin wannan cin zarafin?
A'a, ba wanda an kawa iskancin komi. Ana bugun mutum.
To me ke sa su bugi mutum?
Wallahi da sun taho suna jewayawa da sun ji ana ɗumi. Sai su sa ƙarfen bindiga su ta bugu.
To.
To akwai wani wanda sun ka jikkata gaban idonki ko kuma wata wadda sun ka jikkata ko sun haka shi?
Akwai wadda sun ka kashe, ni ta ma ce.
Yake sun haka shi?
Sun ka kama bugunta. Wanganan ya kama bugunta da ƙaryan bindiga. Sahiya na wayewa wani ya taho ya ce ina wadda an ka buga. An ka ce mai ga ta can ne, sai ya sa bindiga ya halbe ta.
Mi ta yi mai?
Wallahi bata mai komi ba.
Ya kashe ta shi kenan.
Ya kashe ta shi an nan.
To ya sun kai da gawarta?
Wa'annan mu mata sai an ka sa wagga ta tallabo nan, wagga ta tallabo nan, an ka sai an ka sun ka ce wani namiji ya gina a rufi haka nan.
To an mata sallah ko kuma wankan gawa ko kuma a sa cikin likawani ko kuma da kayanta kawai na jikinta an kawo?
Ko addu'a dai da ke ta samu tun da tsoro an ka yi.
Kenan ko sallah ba a mata ba?
Da tsoro an kai ai. Wallahi ba a yi mata ba.
Subhanallahi.
Muna jin tsoro.
To baya ga wannan abu da ya faru, to maganar abinci ya suka baku abinci?
Abinci? In an ka yi tukunyar tuwo sai a iba da liddai a yi kwasa huɗu huɗu ga duk a ce mace ta kawo kallabinta. In an ka aza ta kallabi mace a ce ta ja gehe mace huɗu ko wacce ta ɗauki ga kwasa guda guda.
A to su maza?
Dan buhu ne aka yankawa, in an ka yanka buhun sai a tafi a aza masu. Kwasa huɗu huɗu sai a ce namiji uku ya tafi gehe tun da ɗan suke sai su canye.
To kullum ake ba ku abincin da ruwa ko kuma ba kullum ake bawa ba?
Wallahi ba kullum aka ba mu wannan tuwon ba. Amma shi su ruwa a bayar da safe a bayar da maraice kuma ba su isa.
To su ƙananan yare da kuke da suwa ba su maku kukan yunwa haka?
Wallahi suna yi. Suna kukan yunwa.
To ya sun ka ce me yasa yawanci zaki ga 'yan bindiga in za su zo ƙauye zaki ji ina ai garkuwa da mutane suna faɗin cewa akwai dalilin da yasa sun ka shigo ƙauyen da kuma dalilin da yasa sun kai garkuwa da waɗannan mutanen. Su sun faɗi muku cewa akwai abin da ku al'ummar Madara kun kai masu?
Da a cewa suka yi dai mazan mu suna mana isheri tun da suna ruga da gudu an ka kwaso mata.
Ok, sunan mazan na gudu an ka ɗauko mata, to don haka mazan ku suna muku sheri. To ya maganar kuɗin fansa da sun ka ce muku?
Kuɗin da za a kai masu? Suna ana ta yi.
A ke ya an kai kin ka samu kin ka kuɓuta?
Niya cikin dare wannan bukkar da aka sanya mu. Ana sanya mu cikin bukkan muna kwana. Sai nan leƙo na ga su wa'anda ka tsaron mu namiji uku sun yi kwana. Sai ni ce ma wata na ƴar uwa ta kewayawa za ni don Allah ga ki faɗi. In ce in dawo kin san matsuwa ba su da daɗi. Sai ta ce man in tafi in dawo. Sai na kurkuɗe ke cikin bukkar sai na rugo da gudu. Ni ta hawan dutse, ni ta hawan dutse, ni ta hawan dutse. Na kawo wani wuri ni kwanta dare ya yi man. Sahiya na wayewa na biyo hanya to kwana na biyu sai ni iso gida.
A kan hanya ba ki haɗu da ƙila wasu ƙila 'yan bindiga ba ko kuma ƙila wani abin tsoro ba?
Wallahi komi ban gani ba. Da dai kawo wani wuri sai ni ji kukan mashin. To sai na ƙara shigewa cikin sabaru. Sai da wannan godaben, ni kuttace wannan godaben. Sai da son ka wuce, na wuce sai a guje da gudu.
Kenan kin haɗu da
wasu. Biye sabaru.
Ya yanayin ƙarhi Ya yanayin ƙarhin makamai 'yan bindiga yake?
Manya ne.
Suna da makamai kenan na?
Da yawa.
To yanzu ko da kin ka dawo gida, kin dawo gida da wata matsala ko kuma dai lahiya lau kin ka dawo?
To, ko da ni taho da nan ne da ni kwance ba ni iya tashi.
Wayyo.
To yanzu
Sheka ɗaya nika ta yi, sai mai gida na sa a man ƙarin ruwa.
A lokacin da waɗannan 'yan bindiga sun ka shigo garinku na Madira, ya sun ka tarar da kuwa?
Wallahi ranka ya daɗe, sun tarar da mu a wani mawuyacin hali. Kawai mu dai muna nan sai dai muka ji bindiga ta ko ina ta fito mu suke yi. Gabar da yamma, kudu da arewa, bindigogi ne ake ji ko ina, wallahi ranka ya daɗe.
A dama sun saba shigowa garin na Madira ko kuma wannan ne karon farko da sun ka taɓa shigowa?
To shekaru dai da yawa da ba ma shiri da su, gaskiya sun ɗan ɗaga mana ƙafa, amma yanzu wannan karan kawai ko yanzu ba shiri muke da su ba, kawai sai ga su katsam sun faɗo mana.
A yawanci ƙauyukan jihar Zamfara za ka ga ƙila akwai 'yan sa kai ko kuma 'yan kariyar gari wanda ke tsaye da garuruwan su na ganin cewa ba a shige su ba. Ku a Madira ba ku da su ne ko kuma dai yawan su ne yawan?
Muna da su ranka ya daɗe, ba muna da su, sun yi iyakar wayansu, sun yi ƙoƙari su ma, wallahi muna tsara musu gaskiya. Saboda mutanen suna da matuƙar yawa ne ko ba waɗanda suka shigo garin nan.
To da sun ka shigo garin ku wane yanayi kun ka kasance?
To ranka ya daɗe, wani yanayin yana wuce na tashin hankali, ko ina kana jin harsashi na fita, ko ina harsashi ka fita, hankali duk ya tashi.
Kimanin mutum nawa sun kai garkuwa da shi yanzu haka?
To gaskiya yanzu haka za a samu kimanin mutum 41.
Duk waɗannan mutum 41 ɗin maza ne ko mata ne ko kuma har da ƙananan yara?
Maza ne, maza gwada ƙwara uku ne.
Sauran?
Amma saura duk mata ne.
Akwai ƙananan yara ko kuma manya ne?
Akwai ƙananan yara.
A to
Akwai masu cikan na kuma ciki.
Subhanallahi. A to mutum nawa sun ka an samu hasarar rayuka ko kuma ƙila dukiya kafin su bar garin?
An samu hasarar rayuka ta mutum biyar, sun ƙona gidaje ya kusa biyar yanzu haka magana da muke da shi. Kango ne yanzu ya komai ya ƙone, ya rami yake wallahi.
A garin, a cikin ɗaku a
garin, ƙwarai kwa, a cikin gidaje.
Don gida gida bai sun haƙo ne.
Gida biyar, akwai gidajen da gida biyar suka ƙone.
A to bayan sun tahi da su mutanen, a sun kira ku magana karɓar kuɗin fansa?
Sun kira mana, yanzu haka maganar da ake ciki kenan, sun kira din sun yi magana.
Nawa sun ka ce za ku bayar ga waɗannan mutane naku da ko sun ka yi garkuwa da su?
Sun ce duk mutum guda sun ce za a ba su 1,500,000.
To kenan in na fahimce ka, yanzu kuɗin da suke so ku ba su a za su kai miliyan 61,500.
Madalla, wannan magana gaskiya ce.
To
Mu ga lissafin da muka yi za su kai haka nan.
To ya maganar neman ƙila su raga muku ko kuma wani abu haka?
To sun ce wai iyakar ragin da za su yi mana kenan a ba su a haka. Don abin da suka ce da ga farko tun mutum guda miliyan 3 za a ba da. Cikin sun raga mana ne suka ce mu ba da miliyan 1 da rabi rabi.
Kenan da farko abin da sun ka nemi ku bayar a kashi biyu na waɗannan kuɗin kenan ne.
Yauwa, kashi biyu na waɗannan kuɗin su suka so mu bayar.
Kenan miliyan 120 da
Kaga da wani samtin sama.
Sun kaso ku bayar. To ku akwai wani shiri da kun kai na kai waɗannan kuɗaɗen ko kuma ƙila neman wani agaji daga gwamnati ko kuma jami'an tsaro?
Mu dai sai dai neman agaji daga gwamnati. Ran kai da ina muka ga kuɗin da zamu, ina muka ga waɗannan kuɗaɗen a cikin garin ƙauyen nan, ina muka ga waɗannan kuɗaɗen da zamu kai wanda sai ma ya fita ya nemo abin da zai ci.
To yanzu ya maganar noma da kiwo a nan garin Madira?
Magarin Madira noma, a batun noma da kiwo yanzu muna matsayin kusan shekara 3 ba ma noma da kiwo. Wallahi ranka ya daɗe, kusan haka ma amma ba mu ba. Magana dai noma da kiwo.
Shekara 3. To yanzu wane yanayi kuke ciki yanzu haka?
To ranka ya daɗe, muna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanayin da muke ciki kenan yanzu.
To wani kira za ku yi ga ita gwamnatin jihar Zamfara da kuma ta tarayya da ma jami'an tsaro na yanzu daga lokacin da abun ne ya faru, akwai kila wani tallafi da kun ka samu na jami'an tsaro ko kuma kila wani tallafi daga gwamnati, kila na abinci ko kuma kila jaje?
Ranka ya daɗe, babu ko guda daga ciki.
Babu mi?
Babu ko guda daga cikin waɗannan abubuwan da ka tambaye ni.
Kenan ba a kawo muku ko dama garin babu jami'an tsaro kenan?
Ba a kawo mana ba, akwai jami'an tsaro garin. Amma na gwamnati irin waɗannan da gwamnatin ta ɗauka na askarawa.
Kenan dai babu gwamnati, babu jami'an tsaro irin 'yan sanda ko sojoji haka?
Ba su, a'a, ba su.
To su askarawan sun wadatar da ku ne yawansu ko kuma ya?
To ranka ya daɗe, ba na suke da yawa, ba su da yawa ko mu nan yankin namu. Garin namu ma dai zan ci.
A to wani kira za ka yi gwamnati na a taimaka muku a kawo muku ɗauki?
To mu dai muna kira da gwamnati ta dubi Allah, ta dubi Annabi, ta kawo mana ɗauki.
Yanzu a ƙauyen nan akwai wanda wallahi cikin wayan da aka ɗauka ɗan uwansa a ce ya bada 5,000 wanda za a haɗa a karɓo mutanen nan, wallahi baya da su.
Subhanallah.
Na farko ba a kasuwanci garin nan. Na biyu ba su da abin ciwo garin nan. Noma ne ake gadara da shi, ba a yi. Daga nan tafiyan kilomita 1 ko tafiyan mita 500 ba za ka iya yi daga wajen garin nan zuwa cikin garin nan ba. Kana fita sunan ka gawa, ko a harbe ka ko a ɗauke ka. So kaga abu ne wanda mu yanzu muradin mu gwamnati ta taimaka mu a dai samar mana zaman lafiyan da mutum zai iya fita ya je ya yi kasuwan shi ko ya je ya yi nomansa ya samu abin da ya ce rufa a kansa asiri. Yanzu a hakan nan ba noma ba kiwo, ina aka ga kuɗin wajen 60 something miliyan ɗin da za a kai musu?
To Allah sauwaƙe.
Yanzu duk mutum ɗaya a 1.5, idan ka buga lissafi, Malam Abdulmalik, zai kai kusan 60 something miliyan fa ne ba ake magana.
Miliyan 61 sun haka ma.
So ka gani, kaga ina suka gansu? An ɗauki mutane, kun zo kun ƙone gari, kun ƙone dukiyoyi, to me za a sayar a kai muku? Kuma sannan mu wajen nan da ake magana sojoji, hanyar da ya kamata sojojin su biyo ba ta biyuwa. Yanzu daga Kaura zuwa Dayo ma a cewa sojoji su tafi, ba su zuwa.
Saboda
ba ba su umarni ba. In aka yi magana za su ce ba ba su umarni ba. Kuma su 'yan gari in suka yi yunkurin kare kansu kuma a rasa rayuka, in suka gudu a ɗebi 'ya'ya, a ɗebi mata, a je da su daji, a je a tazabtar da su, kuma daga ƙarshe kuma a ce a kawo kuɗin fansa. So ni wannan ina kira wa gwamnati ne da ta tashi tsaye ta tsaya muna wajen nan mu samu ɗauki da adalci akan abin da ya dace. Mun kawai fatan mu kenan, korafin mu kuma.
Sunanka?
Sunana Jafaru Kaura. Kuma ni ne babban mataimaki na musamman ga gwamnan Zamfara akan kafafen yaɗa labarai, 'yan jaridu da kuma al'amuran jama'a.
A mai girma honorable, akwai wasu labarai da suke fitowa da ƙaramar hukumar mulkin a kuta Ƙauran Namoda, musamman a wasu ƙauyuka a can ɓangaren Madira.
Na gane.
Waɗanda sun ka koka akan cewa yanzu ma an ƙona garinsu, kuma kusan dai wata da watanni yanzu shiga garin ma dai bai yiwuwa. Dole sai an yi zagaye ta 'yan kaba da sauransu, wanda har an kai an shiga garin fiye da awa 5 ana yi masu a kisan gilla, amma dai babu wani ɗauki da sun ka samu har zuwa yanzu ga kusan kwana 3 da aikata wannan aika-aika.
Na. To, na farko
A matsayin ku na gwamnati, ya kun san da labarin, kuma wani irin ƙoƙari kuka yi domin ganin cewa nauyin da an ka ɗora muku na kare rayuka, dukiyar al'umma, kun cika shi?
Alhamdulillah, auzu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malik, wannan labari gwamnatin jihar Zamfara ta gwamna da ta Dauda Lawal ta ji shi da tsananin alhini da kuma ainihin tausayawa ma waɗannan mutane na Madira da Madaba da ita kanta Dayau da sauran ƙauyuka da suka jibanci ita wannan mazaɓa ta Ƙungurki. Gwamna da Dauda Lawal da gwamnatin shi suna alhini da jajantawa ƙwarai da gaske bisa ga ainihin waɗannan matsaloli na hare-haren ainihin 'yan ta'adda na daji da ake kaiwa irin waɗannan wurare masu nisa ko kuma wanda suke cikin lunguna.
A tattare da haka, gwamnatin nan na sake tsari da ake ce ma re-strategizing, domin wato kullum abin yana ɗauka wani sabon salo, kuma gwamnati za ta ci gaba da ɗauka wasu sabbin salailai. Kar ka manta, wannan matsala gwamnatin tarayya da ke riƙe da ainihin dukkanin madafun tsaro na soja da ɗan sanda da DSS da civil defense da sauransu, a suke da kacokan haƙƙi na wannan kare al'umma kamar yadda yake a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. A cikin ana ce ma matsalar tsaro exclusive legislative list, ma'ana a haƙƙi ne kacokan wanda ya dogara ga gwamnatin tarayya, kuma shi yasa ake ce ma shugaban ƙasa commander in chief. To, amma duk da haka, wannan tsari na Operation Fansar Yamma, sintirin soja da ake yi a halin yanzu, kar ka manta kwanan baya jiragen sama sun kai hari ga wannan kasurgumin ɗan ta'adda da ake ce ma Ɗan Sa'adi a wannan yanki, kuma an yi raga-raga da gidan shi, kuma an karkashe mutane. Sannan iskan da ke bugawa, gwamnatin jihar Zamfara haɗin gwiwa da ita gwamnatin tarayya ɗin, ana nan ana wani shiri na wani tsari na daban wanda ba na son ambaton shi, domin kaga a yaƙi shi ɗan zambo ne Abdulmalik, ba abin da za mu hito ƙarara mu ce za mu yi kaza ba ne, domin kaga 'yan ta'addan nan su ma suna jin waɗannan kafafen yaɗa labarai, su ma suna iya ɗaukar wani mataki. Amma dai gwamnati haɗin gwiwa da ainihin su waɗannan jami'an tsaro, to ana nan za a yi duk mai yiwuwa domin ganin mutanen nan an kuɓutar da su kuma an ainihin ceto su daga wannan tsari na masiba ta wannan hare-hare na ba gaira ba sabar da kisan gilla da ake ma jama'a na ainihin babu dalili. Gwamnatin jihar Zamfara ba ta jin daɗin wannan, kuma ba ta yarda da wannan ba, kuma shi yasa ba ta sulhu da ɓarawo. Kuma yanzu kana ganin an bayar da motoci 140 na yaƙi wanda ake cewa gun trucks, waɗanda za a yi amfani da su domin shiga saƙo da luguna. Kuma akwai wasu tsarin waɗanda za a fito da su yanzu, waɗanda na amfani da ainihin fasahar zamani ce, wanda zai taimaka ƙwarai da gaske wurin ganin cewa ana iya illatar da mutanen nan ba har sai an zo kusa da su ba. Amma dai tsari ne wanda insha Allahu ba da daɗewa ba gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal na tsaye akan wannan, kuma dukkanin mai yiwuwa bi iznillahi ta'ala ana akan yi, kuma ana jajanta ma waɗannan mutane, ana tausaya musu, kuma bi iznillahi ta'ala gwamnatin jiha za ta kai musu ɗauki kamar yadda aka saba na kai ɗauki ma waɗanda ainihin suka samu irin wannan abu na ibtila'i, wato ana kai masu tallafi na gaggawa na harkar abinci da waɗansu abubuwa da aka saba kaiwa, ana kaiwa ko ina, kuma mutanen Madira ma da sauransu, bi iznillahi ta'ala gwamnatin za ta yi mai yiwuwa domin ganin an kai masu. Kuma babba na ƙarshe shine gwamnatin za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin wannan damana da ke tafe jama'a za su shiga su yi noma. Kar ka manta, gwamnatin nan ta kashe barayi manya-manyan kacalloli ba adadi a Mai Kwanuga ta ainihin Jangeben ƙaramin hukumar mulkin Talatan Mafara. Kwana-kwanan nan kana gani sai da aka kwanta, sai da barawo 107 ya kwanta hagu. Kuma duk wannan ƙoƙari ne na gwamnatin jihar Zamfara haɗin gwiwa ainihin da gwamnatin tarayya akan irin wannan tsari da ake yi. Ana samun galaba kashe su Abdulmalik, ba wai ba a samu ba, kuma mutanen waɗancan yankuna suna jin sauƙi, kuma muna fatan waɗannan yankuna namu na inda na fito na wannan yankuna su ma bi iznillahi ta'ala ba da ba za su ji sauƙi.
Muna godiya, Honorable.
Ana gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.